Baba Suda, Sarkin Labari.
Tsakar dare aka same shi yana wanka da wani irin ruwa a bakin shuri, yana kuma haɗiyar wasu irin ƙananan layu a cikin.
Wani malami na a Sokoto shi ne ce yanzu in wanka a kan shuri, layoyin ta ce ninka haɗiya.
Yana dawowa daga unguwa, sai ya karo da wata baƙuwa a ƙarƙashin gado, da kuma tambayi mai gidan wace ce, ya kama sosa
Ta buɗe gida ta shiga, daga ƙarshe muka fara jin musanyen yawu yana tashi.
A hannun guda kuma, wasu matasa sun ce wai farauta suka je kuma da dawan bake nama ba, sai aka yi zargin sun wuce akan na mutane a unguwa.
Tana faka-faka ma ba za su bari ta mutu ba, sai a kama ta a murɗe mata wuya.
‘Yan mata da samari sun yi fassara akan mai murmushi yake nufi a tsakanin.
Ga saurayi kina murmushi kenan. A ina yi mana.
Gaskiya ni abin da nake fassara shi.
Su kuwa mahukunta a ɓaɓuran jihar Jigawa sun ɗauki matakan daƙile tsuguno a gona barkatai da matan aure suke yi.
Wasu sukan fita su haɗu da surukansu su gansu a wannan tsugunan.
Waɗannan dai kaɗan ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu.
Makarantar Jammaja Academy ta buɗe wani reshen a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna, Kawaji, Zango, Yankaba, Hadejia Road, Tokarawa, Ladanai, Tsamiya Babba, Tudun Murtala da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana siyar da fam a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bawul, amma ajujuwan a kusa da masallacin Juma'a na Dakata suke. Ana buɗe ofishin Jammaja Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Mata da samari, 'yan kwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtex, Selsa, Stretch Cotton, Boyel, 3G yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boyel lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma a lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223, ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallama da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Wanda tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronta. Kuma mu da ba mu ji tsoron nata ba, watakila saboda ba nasarawan ba ne, ku zo mu fara yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa ta ce tana sane da halin da al'umma suka shiga na ƙarancin mai a nan Kano. Shugaban ƙungiyar reshen Kano, Bashir Dan Malam ne ya bayyana hakan, inda ya ce.
Rajin taimakawa ci gaban karatun marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi na ƙaramar hukumar birni ta nuna takaicinta bisa ƙara yawaitar shigar matasa harkokin shaye-shaye. Shugaban ƙungiyar Kwamar Ahmad Bako ne ya bayyana hakan yayin ziyarar da ƙungiyar ta kai wa shugaban ƙungiyar ci gaban matasa Kwamar Idris unguwar Gini da yammacin ranar Lahadi. Kwamandan ƙungiyar sintiri na gyara kayan ka da ke yankin Dan Agundi, Jamilu Gakat, ya ce bai kamata matasa su riƙa sanya kansu cikin halin shaye-shaye ba, domin kuwa masu yi ɗin suna jefa kansu cikin wani hali. Jamilu Gakat ya bayyana hakan ne bayan da ƙungiyar su ta samu nasarar kama wani matashi da ya je wajen jami'in su sayan sholisho. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Firdausu Usman ɗauke da wasu daga cikin sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda zargin uwar miji da cinye naman suna ya bar baya da ƙura auren ya girgije.
Tab, akan naman suna aure ya mutu, sako daga Walalan Baka Bara. Oh, Allah ka kyauta, sako daga Umar Shehu. Sakon Hafsat Anas kuwa cewa yi, kai jama'a, a riƙa kai zuciya nesa. Ke duniya ina za ki da mu, akan naman suna kuma sai zuwa kotu? Sako daga Maman Sultan Rawan na Abba. Kai jama'a ne yayi zafi haka, da cewar Maman Kairat. Sakon Rabi'atu Sadiq kuwa cewa yayi, kotu kuma akan naman suna, to Allah ya kyauta. Gaskiya ba a kyauta wa mai jego ba, sako daga Muhammad Jamil. Na Allah jama'a mu riƙa kai zuciyar mu nesa, sako daga Mu'azzam Karkasara.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka samu wani mutumi Usman Ɗanmani ɗan unguwar Hotoro Maradi. Ya je kan wani shuri tsakar dare babu kaya a jikinsa yana ta wanka da wani irin ruwa. Har ma kuma yana haɗiyar wasu irin ƙananan layu a cikinsa. Ko da dai bayan an kama shi an fara bincike ya ce wai shi ɗan damba ne. Wani malami ne ɗan Sokoto ya ba shi asirin kisa a turmin farko.
Wani malami ne ya bani ya ce in je bakin shuri in yi wanka. In na wankan nan ta Allah zai bani sa'a. A kan sana'ar dambe.
To wannan layoyin fa?
Layoyin ta ce dinga haɗiya.
To wannan garin maganin fa da kake wanka da shi?
Shi ne ce dinga wanka a kan shuri ba.
To kuma kai baka san Allah ya hana tsafi ba?
Wallahi.
Kuma kana sallah?
Ina sallah.
In ka je masallaci ka roki Allah duk abin da kake buƙata Allah zai baka ai. Baka ji malamai suna faɗa?
Ina ji sosai ma kuwa.
To shine ka zo ka aikata haka?
Wallahi.
To kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka kama ɗan manin a yankin su na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar Fiya-fiya ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewa Hizba za su kai shi.
Muna patron muka ci garo da wannan bawan Allah akan wani shuri da ke tsakiyar hanya yana wankan magani da wasu ƙananan layoyi da yake haɗiya, saura guda ɗaya muka samu bai haɗiye ta ba, ya ce mana ƙwaya bakwai ne. Sai muka ga kuma mu tsafi ya rasa inda zai sai ya shigo cikin mutane ya zo yana tsafi yana tsirara da tsakar dare yana irin wannan, kaga bai dace ba. To matakin da muka ɗauka shine matakin da za mu kai shi hukumar Hizba domin su ci gaba da bincike a kansa kuma.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna da ku. Kuma daga yankin na unguwa uku ‘yan awaki, sai kuma yankin Bubbuga da ɓangaren Jajirma, inda ita kuma wata mata tana dawowa daga unguwa sai kawai sai karo da wata baƙuwa a ƙarƙashin gado. Tana kuma tambayar mai gidanta wace ce wannan, sai ya kama sosa ƙiya. To amma fa sai dai da yake dama can makota sun sha ganin yana shiga da bakin mata gidan idan mai ɗakin nasa ta tafi unguwa. Har ma kuma suka yi mar nasiha amma bai ɗauka ba. Don haka yanzu ma da suka ga girmawar wannan baƙuwar cikin gidan bayan mai ɗakin tasa ta tafi unguwar, sai suka yi hanzari suka sanar da ‘yan bijilante ɗin.
Muka yi iya bakin ƙoƙari, ya ce shi ai bai kawo kowa gidansa ba. Har mun haƙura za mu dawo, sai ga matarsa ta dawo daga unguwa, ta buɗe gida ta shiga. Sai muka ce to ya kamata mu jira mu gani, tunda dai har in akwai wata a ciki to hakika balli zai iya tashi, dan matarsa za ta zo ta ga wata a cikin akan gadonta, kaga akwai matsala. Saboda haka muka jira, daga ƙarshe muka fara jin musanyen yawu yana tashi. Daga ƙarshe dai akwai mace a ciki wanda mun yi magana da ita matar ma, wacce take tabbatar mana da lokacin da ake neman ta, sawa ita shiga ƙarƙashin gado ma ta ɓuya, ya ce kar ta fito.
To jakadan labarin dai Tijjani Adamu ya rawaito cewa Mansur Abdullahi dai ya kuma zanta da wanda ake zargin ya sauƙi bakuwa a madadin kwamandan su hukumar Isa Kawu.
An kama ni da wata a gidana.
To kuma ai gashi kana da aure, ya aka yi abin ya faru haka?
Tsautsayi ne kawai.
To magidanci, muna addu'ar Allah Ubangiji ya kiyaye irin wannan tsautsayin a nan gaba. Ka tuba ka daina, kar ka sake kumawa tun da dai wannan ta faru. Kuma gani ga wane ya ishi na tsoron Allah, kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke gane shi. To nan kuma wasu matasa ne suka ce wai farauta suka tafi, amma kuma da dawan ba ke nama ba. Sai suka huce a kan kajin mutane a unguwa. Suka fara murɗa wuyansu suna zira su a leda. Su kuma ‘yan bijilante na yankin Gaida ƙarƙashin Shekarau Alikin naka baka san na gida ba suka kama.
Eh, tabbas ina zuwa yawan harbi. Yanzu ma daga harbin na dawo. Ne muka je ba mu samu ba. Ne muka harba wannan. A yafe mu. Ba zan kuma ban Allah ya yarda.
Aikin da suke kenan, su kuma da dango suke yawo, sun ga kajin mutane su harba, tana faka-faka ma ba za su bari ta mutu ba, sai a kama ta a murɗe mata wuya, sai a sa a leda. Allah da ikonsa sun harbi wata kaza ta gudu, tana faka-faka, sai kama wuyan ta in murɗe ya sa a leda. Memban namu suka tara-tara suka kama shi, ɗayan ya gudu. Kuma za su iya ci, za su iya figiya su je su sayarwa da masu sayarwa a haka.
To mu dai sai mu ce Allah ya kyauta, tun da dai yanzu wai kaza a unguwa ta koma abin farauta. Mu dai mun gwammace mu tafi kasuwa mu nemi gumunmu, alabashi ma je mu.
A tare da ni da kai na so mu kasance.
Kai mai gida, sai faman mun shari kake, ya kamata fa ka tashi, ba wani sabon daren za a yi maka ba, abincin naka ma har ya zama kankara, ya san dare.
Kai, kai, lantana, ki ƙyale ni mana. In dai wannan girkin ne da kika saba yi da man ɗan doya, yau ma ko ba sanar ba.
Duk da ban iya guda ba mai gida, yau sai na gwada. Ai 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 ai, mai gida, ai man doya ya zama tarihi a cikin girkin abinci na. Ai tun da ƙawata Maman Amina ta gwada min amfani da man kamfanin SAS.
Uwar gida, mai kika ce na jikina SAS?
Aha, kamfanin SAS kamfani da suke samar mana da manja da man kuli a cikin manyan mazubi da kuma ƙananu.
Assalamu alaikum uwar gida, ga wani sako zan baki ki bawa mai gidanki idan zai fita ya siyo miki man kamfanin SAS. Mata da man kwalli mai kyawu a baki da kuma ɗanɗano zakin zarƙwairar jin daɗin cin kaji da kuma haɗi da wainar fulawa. Za ku same sa a wajen ƙananan shaguna da kuma manya da ke cikin kasuwanni.
Babban dilan mu na nan a kasuwar Singa kan doki gidan Gago, rumfar Alhaji Khalid Abubakar Sa'adu, ko kuma kira shi 07052424638, ko kuma a Ɗorayi Ciranci Sanadin Arziki Sto, ko a kira waɗannan ba kamar haka: 08136337608.
Muna maraba da kyawun kwastomominmu.
A madadin shugaban gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Ambassador Comrade Karibiya Hayalawan Kabara da ke lamba 7 Ado Bayero House kan titin Sharaɗa. Yanzu haka sun fara sai da fam ga masu sha'awar shiga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. A ofis ɗin kaɗai za ku samu wannan fam daga ranar Laraba 10 ga wata zuwa 25 ga watan Nuwamba. Ga waɗanda suke nesa za su iya tuntuɓar ofis ɗin ƙungiyar da ke ƙananan hukumomi 44
Sana'ar yi ko aiki na ɗaya daga cikin matakan farko na zama cikakken mamba a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Domin cikakken ƙarin bayani ku tuntuɓe su a 08138296105. Sanarwa daga Ambasada Kwamarar Karibiya Hayalawan Kabara, shugaban gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network.
Global Community for Human Rights Network.
Kai jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Shelters.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo a kan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Magani ne mai kyau sadidan shan shi ya kawo.
Yana siya, yana siyarwa, yana kuma bada haya. Kangwaye, gidaje, filaye, dalilin aure.
Mai gida, lissafe-lissafen me kake yi haka?
Eh, ina magana ne akan ƙwararren dillalin nan na garin Kanon Dabo, ma'ana Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Na ji kace yana dalilin aure. Ɗanlami Bala Kosawa yana dalilin aure ne?
Eh, wannan haka yake uwar gida. Idan kin ji an ce gatan zaurawa da 'yan mata, shine Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa mai dalilin aure. Bugu da ƙari, Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa yana sayan gidajen gona da gidajen mai, kai har ma da kamfanoni.
Kai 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 kai, turƙa shi. Lallai wannan bawan Allah, Allah ya bashi. Kace a Kanon Dabo yake. To yanzu mai gida ina za mu same shi?
Eh, domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Kosawa a shagon namba B27 kan titin Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, Kano, ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 08069330278, ko kuma a kira 080 82 80 9600. Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Amarya, 'yar lalle amarya.
Uwar gida, wai tunanin me kike yi haka? Naga kin yi jigum da ke.
Mai gida, wallahi ina tunanin yadda bikin 'yan nan tamu zai kasance ne. Kaga dai ban yi gyaran kai da na jiki ba. Ita kanta amaryar da ƙawayenta duk ba a gama shirya su ba. Na ma rasa inda zan je, ai mana kwalliya ta gani ta faɗa a kan lokaci.
Shakurmin ki uwar gida, domin ko kayan ki ya tsinke a kusa da kaba. Kasancewar tuni Dani Studio suka tanadar muku da duk wani abu da ya shafi ƙayatar da biki, suna ko kuma wasu shagulgula. Suna yin kwalliyar ƙayata guri wato decoration, ga gyaran jikin amare samfurin mai da tsohuwa yarinya, bugu da ƙari suna yin DJ a gidan biki ko suna ko wani babban taro. Kasancewar ɓata garin DJ sun cika jihar Kano, yi maza ka nemo Dani Studio domin su ne waɗanda hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta masa rijista ta yadda da ayyukansu.
Kai mai gida, to a ina zan same su?
Haka ne uwar gida, da ke da ma duk waɗanda suke da taron suna ko biki za su iya samun Dani Studio a kasuwar Tarauni cikin birnin Kano kusa da Hamisu Abba Plaza. Domin ƙarin bayani sai ku kira lambar waya kamar haka: 08131991216 ko kuma
08039695259.
Lalle amarya.
Yanzu kuma da yake mun ɗan huta, bari mu ɗan saki linzamin shirin zuwa ƙaramar hukumar Ɓaɓuran jihar Jigawa, inda mahukuntan yankin suka ɗauki matakin daƙile tsugunan gona barkatai da matan aure suke yi. Jakadan Suda a jihar Jigawan Muhammad Aminu Umar Shuwajo ya aiko da rahoto.
Zartar da wannan doka da ƙaramar hukumar Babura ta yi wani al'amari ne irinsa na farko da ya matuƙar baiwa mutane mamaki. To sai dai shugaban ƙaramar hukumar ta Babura, Honorable Lawal Ismail Kayin, ya ce sanzartar da wannan doka ta hana ɗaurawa duk wani matashi aure Muddin bai tabbatar wa hukuma ya gina sakarkare ba, wato makewayi, wadda kuma yake ɗauke da ƙanƙareren masai. Don kuwa a cewar Honorable, sun gaji da ganin jerin maza da mata lailan wani harar suna fita jeji yin taroso a bayan lanho, wato karage da sabaru, wasu kuma har cikin lawanin shanu, wato burtali, wadda ta sanadin hakan ake yi wa wasu matan fyaɗe, baya ga zubar da mutunci da Bahaushe ke cewa madara.
Eh to, domin a daƙile bayan gari da ake yi a bainar jama'a, domin hakan muna samun ƙorafe-ƙorafe a gwamnati da muka shigo na yin fyaɗe da kuma abin ma da musulunci baya so, kallon tsiraici. Wasu sukan fita su haɗu da surukansu ko 'ya'yansu su gansu a wannan tsugunan cikin wani yanayi mara daɗi. So wannan ta sa ƙaramar hukumar Babura muka tura majalisa ta yi doka akan cewar ba ma za a ɗaura maka aure ba har sai an tabbatar da cewar ka tanadi banɗaki a gidanka.
Haka kuma ya ce tuni suka raba kwafin wannan doka ga jami'an tsaro domin cika hannu da duk wanda ya gangancin karya dokar.
Tuni mun sa mata hannu kuma mun raba ta ga jami'an tsaro da kuma dukkan masu ruwa da tsaki na wannan ƙaramar hukuma, da kuma sanar da mutane tun daga kan shugabanni na sarautar gargajiya, 'yan sanda, civil defense da dukkan dai kuma guraren da al'umma suke taruwa, domin ba za ka yi mutum hukunci ba har sai ka sanar da shi cewa in ya aikata kaza ɗin laifi ne.
Shin ko me ra'ayoyin al'ummar ƙaramar hukumar Babura kan wannan doka?
Sunana Abubakar Ahmad Babura. To wannan doka dai da aka sa kamar bata ci karo da al'adunmu na Babura ba, tunda mu da mun yadda muka tashi muka gani ba mu saba ba a ce za ka yi bayan gida sai ka fita dawa ko sai ka je wani gurin.
Sunana Muktar Usman, wanda aka fi sani da Baban Fati Babura. Abu ne wanda damun ya daɗe yana damun, dan zaka je wasu gurare zaka ga maza da mata da yara ana ba haya barkatai. To amma yin hakan to zai kasance an samu ci gaba.
Sunana Bashar Musa Babura, zan dan titi gyara. Ai ba haka ya kamata ya kafa dokan ba. Saboda mu na farko dai tunda muke ba mu saba kashi a daji ba. Wannan kuma ba ra'ayin mu ba ne. Kowa na da matsayi.
Ba tozarci ba ne ba, wallahi ya yi daidai, duk da ban ma ji doka ba ne sai yanzu da na ji a bakin. Ya kamata, inda wasu kaga za su tafi jeji, wasu kaga suna faman yawo mata, ai ba tsari.
A bincika ba ma sai wanda zai aure ba, ko ma waye yake gidan shi in babu toilet dole ya gina ko a taron shi.
Yanzu haka dai dabara ta rage wa mai shiga rijiya a tona gangariyar masai a yi aure ko kuma a ci gaba da zama tuzurai. Allah ya kyauta. Muhammad Aminu Umar Shuwaji Baba Suda.
An gaida Umar Shuwaja da ƙoƙari, kuma a nan gaba idan Allah ya kai mu za a ji mu da wata ita ma mai kama da wannan ɗin. Amma kafin nan za mu je ga rahoton Jakadiya Sa'adatu Ashir Adam, wanda 'yan mata da samari suka yi fassarar mai murmushi yake nufi a tsakanin.
Murmushi alama ce ta farin ciki da jin daɗi. To amma sai dai a duk lokacin da murmushi ya gifta tsakanin saurayi da budurwa, a mafi yawan lokuta sukan ɗauka cewa saƙon soyayya ne. Hakan ta sa muka fara da jin ta bakin 'yan mata ko me murmushin nasu yake nufi ga samarin?
Yawan idan lokacin daga saurayi na, kin san ai yanda so yake aikin san to shi yasa.
Kamar irin in kaga saurayi haka ko kuma idan kaga wanda ya burge ka haka, ai zaka iya yin murmushi.
Kaga saurayi kina murmushi kenan?
A ina yi mana.
To ko su samarin me suke fassara murmushin 'yan mata?
Gaskiya ni abin da nake fassara shi bai wuce abu ɗaya zuwa biyu uku ba ne. Da akwai wacce ta yawan yi ma murmushi kawai zaka kawo a zuciyarka idan san ka take, to kuma ta kasa gaya ma.
Manufa ta farko, za ta iya ma wani murmushin nan domin kai mata wani abu na farantawa, sannan kuma na biyu za ta iya ma murmushin nan domin ta samu wani abu a gunka.
Mun ji daga bakin 'yan mata ko su ma yaya suke fassara murmushin samarin?
Gaskiya ina fassara shi nishaɗi, jin daɗi, saboda duk saurayin da ya maka murmushi zaka ji wani sanyi a cikin zuciyarka.
In dai saurayi ya miki murmushi ba in dai ba saurayinki ba ne ba, zaki tunanin son ki yake yi. Idan kuma saurayinki ne, zaki ƙara jin son shi a zuciyarki ya ƙara hauhawa.
Mun ji daga bakin Profesa Sani Lawan Malumfashi, masani a fannin halayyar ɗan Adam daga Jami'ar Bayero, ya mana bayani akan ko me yasa ɗan Adam yake yin murmushi.
Murmushi alama ce ta nuna ƙauna, ta nuna sha'awa. Idan abu ya baka sha'awa, miji zai kalli matarsa ya mata murmushi, yana akwai nuna soyayya da ƙauna. Uba zai kalli ɗansa ya masa murmushi, akwai nuna soyayya da ƙauna. Tasirin murmushi da ɗabi'ar ɗan adam shine yana isar da saƙo ne na sha'awa ko ƙauna ga wanda ake murmushin.
To ko a ɓangaren addinin Musulunci mai murmushi yake nufi? Malam Abubakar Saddiq malamin addinin Musulunci ne a nan Kano. Ya mana ƙarin bayani.
Shi dai murmushi a musulunci yana da matuƙar amfani. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu dinga sakin fuska idan muna tare da ƴan uwanmu ko kuma abokan zamanmu ko kuma waɗanda muke kasuwanci da su. Saboda shi ya kasance idan yana cikin sahabbansa da ƴan uwansa da matansa yana sakan musu fuska, bai fiye ɗaure musu fuska ba, saboda an ce sakin fuska sadaka ne.
Sa'adatu Ashir Adam Baba Suda.
To mai sauraro, tun da dai murmushin alheri ne ta kowace fuska, mu ma za mu rufe da murmushin mu muku sallama iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zamu, har da taimakon jakada Abubakar Sabo da tijan cikin gida na nan haka a ɓangaren ‘yan zazu.